Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Magabata suka bayar ga mata. To amma kafin mu bitar kamar yadda ta faɗa, akwai abubuwan lura da yawa. Wayannan shawarwari da muke faɗa wasunsu ba nassoshi ne kai tsaye na hadisi ba, ba umarni ne na Allah ba, ba kuma hujja ce da maza za su riƙe idan mace bata cika guda ɗaya ba aibata ta da shi. Muna faɗa ne domin fito da su, mace mai wayo ta kalla ta ga a ciki wanne ne idan ta yi amfani da shi a gidan mijinta abin zai yiwu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ba za su yiwu ba, ko kuma idan sun yi mijinki ba nan yake kalla ba, shi kuma a rayuwar aurensa abin da yake kalla daban. To hirar fito da su ɗin domin su matan su ga ga wasu makamai na yaƙi, amma ba yaƙi na gaske ba, makamai na samun nasara, dawakai da za a hau a je a samu nasara a zamantakewa aure.
Lalle kam.
To sai ki duba ki ga wacce rigar ce a ciki idan na yi ɗinka abin nan na ɗinka za ta yi wa mijina daidai, shine hadafin. Amma ba wai gudar hujja ba ce shi kuma ga gurin namiji ya riƙe wa'innan antilami yana aibata da cin mutuncin matarsa lokacin da ta gaza akan guda ɗaya.
Ai ba ta yi ba a kan gaskiya.
A'a, gazawarta akan guda ɗaya baya nufin ita komai, ko akan duka ta gaza yana tabbatar maka da cewa ita ɗin ɗan adam ce. Kuma ɗan adam wacce Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta kamar yadda tabbata, kamar ya halicce ta kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewar wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi da Imamul Muslim shi ma ya rawaito shi a cikin littafinsa cewar an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce istausu bin nisa'i khaira, ne muku nasiha, ne muku wasiya da ku kyautata wa mata, ku yi musu alheri, ku kalli gajiyawarsu, ku tausaya musu. Yake cewa fa innal mar'atu khuliqat, lallai mace an halitte ta min zila'in, daga ƙashin haƙarƙari. Fa inna a'waji shay'in min zila'in a alahu, kuma ita inda ma aka halicce ta daga ciki mafi can ƙarshen haƙarƙarin inda ya fi ma tankwarewar daga nan aka halicce ta. Wanda kinaya yake mana ta cewa sai ka mu'amalance ta da gajiyawarta, kada ka kalla ta yi musu to sai me, daman haka aka halicce mu. Zaluman jahula, masu zalunci ne da jahilci da musu, haka ne ma ɗabi'ar ɗan adam. Inna Allah arada al-amanata, Allah ya kawo duniya sammai da ƙasai amana, ya ce ga wani abu zan sa ku a doron ƙasa, ku zama mamaya, ku zama masu amana. Sai duka suka tsorata, sai shi ɗan adam ya ɗauka ya kasance mai jahilci, mai musu, mai zalunci. To wannan ɗabi'an mu ce, kada ka ɗauki matarka ka jefe ta da shi, ke ba gidajiya ce, ke ƴar ƙauye ce. Ɗan abin da ta to da shi a cikin nasihohin nan guda 20, ta ɗan tsinto guda 5, ta tsinto guda 3, ta tsinto guda 10, ka hargitsa ta, ta watsar da su. Wata baiwa Allah da muka taɓa faɗar labarinta, ta to ita ga miji, ga mai miji kwas-kwas, an saka wai a cikin gida ma daga ɗaki zuwa falo ta sa coge, wai ta to tana burge shi, saboda da kan yi aure ta ya nuna mata shine rayuwa. Ta to kuma za ta burge shi kwas-kwas, shi kuma ga damuwa ga ƙishirwa, bai duba mai ta nufata ba, ya daka mata tsawa sai da farantin ya zille daga hannunta. Kiki kawo mana ruwa kaza ka firir, kuma ta zubar da farantin ta zame ita ma. Akwai ta ce daga ɗakinta zuwa falo mijinta akan maganarsa ta zame ya fi sau nawa. Saboda gani take kamar ya kusa cana, a firgice take tuwa saboda kai ya tsawar. To akwai wanda dole sai ka karfafi matarka, amma in za ta tuqimuha kasartuha, idan ka ce sai ta yi daidai sai ta cika wa'annan nasihohin gaba ɗaya, wallahi za ka ɓaɓɓalla ta. Ƙashin haƙarƙari in ka ce sai ya miƙe za ka ɓaɓɓalla shi. Wannan tankwarewar da ya shi ne adansa. Wani mai hikima yana cewa kai ka ce an halicci mata don mai faɗa. To ni fa in na gama kwana biyu ban samu saɓani ba, ta ce sai in ce to da matsala.
Lalle kam.
Saɓanin shi ne ma daidai. To wayannan nasihohi da muke faɗa gaskiya ba hujja ba ce muke ba 'yan maza su samu abin wanda za su yi wa matar su hisabi, ya kunna ya ware rediyo yana cewa to kin ji ke kwa baki dajiya 'yar ƙauye jahila. Wa ya gaya mata jahila ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi belin su, yake cewa ku sani kada ku tsani mumina don ta muku wani abu ba daidai ba, idan ta muku ɗaya ba daidai ba ai ta muku kuma da yawa daidai.
Ai an zauna da lafiya. Duk sakarcin mace, Anti Lami, duk shirmanta, duk sharrinta. Wallahi ba za kai ba ma mace ba, kowane ne babu sharri mahaɗa. Ba wanda za ka ce ba shi da rana ta ko'ina. Duk da mata in sun fusata suna faɗa akan mazansu, amma ƙarya suke. Duk wacce ta tashi zagin mijinta ko, Anti Lami, da yabo take fara. Me da yabo? Za ta ce mijinta kaza, tana faɗar tana da miji. Iya ta ce mijinta ne, ai ya ishe ni yabo.
Yawwa.
Idan 'yar sarki ce fa ta ce ni mijin ɗaya sarki ne.
Mijinta, eh.
Ita ta yadda mai daraja ce, to ta kiranka da mijinta, ai kai ma mai daraja ne.
Ƙwarai da gaske.
So da haka duk da suna faɗa ɗin, wata take faɗa a cikin wa'inda ma'aiki yake ba da labarinsu, wanda suke faɗar ɗabi'un mazajensu, Anti Lami, ɗaya take cewa ita fa ba za ta faɗi halin mijinta ba. Ka ji fa sharri na mata malam da gwanan cewa kowace tana faɗa halin mijinta. Ɗaya fa da ta tashi sai ta ce wallahi kamar naman raƙumi ne busasshe da aka ɗora shi akan wani ƙololuwan dutse. Ya ce kan ka hau dutsen ka ɗauko shi sai ka ci uwar wuya kana zamuwa, kuma in ka ɗauko ba zai ciwu ba. Wai shi ne mijinta ba mamora.
Kawai lalle ka.
Amma ɗayan da ta tashi za ta rushe nata mijin sai ta ce ita ba ta ce komai ba, saboda in dai za ta yi magana a kansa sharrinsa za ta faɗa, ba shi da alheri mahaɗa. To kawai ai shiru.
Kawai.
Duka duk suna faɗa, to amma ba da gaske suke ba, da gangan ne. To su ma muna son 'yan maza kada su ɗauki wannan a matsayin hujja da za su zo su dinga yi wa matansu hisabi, su ne musu kuma nuƙishal hisab, suna tsananta musu gurin hisabi, suna ɗaurara musu, suna yi musu kwabo da kwabo. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kaɗa yake cewa man nuƙishal hisabu halaka. Wallahi duk wanda aka yi hisabi na keke da keke ba zai tsira ba. Ya ce ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sahabbai suka ce ko kai? Ya ce wala ana illa bi rahmatillah. A wani gurin illa an ya tagammadani Allah bi rahmati, sai dai idan Allah ne ya lulluɓe ni da rahamarsa aka daina gano kurakuran. To kai wane ne kai zaka ce zaka samu wata wacce wai ita kuma shi ke nan daga A zuwa Z haka take?
Haka take.
Balantana a wannan ruɗin rayuwar. So da haka wa'annan nasiyoyi muna faɗa su dan dalilai guda biyu. Mata, don ku sani ku ga mazan ku mai wata rigar za ka ɗinka masa. Wallahi Anti Lami, akwai namijin da in dai mace ba za ta yi musu da shi ba ta gama. Kawai shi yallaɓai ne, ɗan ziga zigi ne. Wallahi in dai za ta ziga shi ya faɗa ta ce to ikon Allah ashe an gama. Wani ko a majalisar su an san shi, in za ka yi musu su kana da matsala. To wa'annan nasiyoyi da muke faɗa mata ba matsa muku ba ne wai da fito da gajiyawarku, saboda akwai wacce in ka faɗi nasiha guda ɗaya, wacce in ka ce ka tai musu da miji, Anti Lami, halittar ta ce da ɗabi'ar ta musu. Ita sai ta ga to wannan shegen ina dagewan ma ya muka ɓata, sai ta ga an fito da gajiyawarta. Kakki ma rashin kunya, kakki masa tsawa. Ita kuma ɗabi'a kenan. To shi kuma wanda duk yake da mummunar ɗabi'a, in kana yaban mai kyakkyawa zagi ne. Wata yarinya muna magana ita sai nake cewa Allah ya yi wa Anti Sakina albarka. Ta ce ni in kana da wutar jefa ni sai ka je. Na ce ke ban zo kanki ba. Ai tun da ka ce Allah ya mata albarka kaza. To mafi yawan lokaci in kana fito da kyawawan ɗabi'u, mace mai munanan ɗabi'un ba ta saurara, sai ta ce maza ake goyon baya, wannan ziga su ake. Ba ziga ba ne. Duk wanda zai ce maka gyara kayanka baya zama sauke maraba. Balbar ma mai ƙaunarka ne zai haka. Shine ɗabi'ar Allah, ɗabi'ar Sayyidina Rasulullah. Allah ya turo annabi li tumma makarimal akhlaq dan a koya wa duniya kyawawan ɗabi'u, dan a ga me za ku yi ku tsira a gurin Allah, me za ku yi ku samu sa'ada a duniya. To wannan shine hadafin faɗar wannan shawarwari na farko. Sannan na biyu, ba hadafinmu ba ne mu faɗa don maza su samu wuƙar gindi da za su cutar da matansu. A'a, ka kalli wa'innan abubuwan guda 20, wallahi yayi wahala ba za ka samu biyar a jikin matarka ba, komai mugun halinta. Anti Lami, babu wacce za ka samu a ce wa'innan ɗabi'un 20 batta ko ɗaya.
Gaskiya zai
Wallahi yayi wahala. Idan kwa ka ga batta ko ɗaya kun shekara 5, to laifinka ne. A yana ɗaya daga cikin manyan haƙoƙinka ka gyara ta in tai ba daidai ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne kuma zan tambaye ku akan abin da na baku kiwo. In ji ma'aiki. Allah zai tambaye mu akan abin da Allah ya ba mu kiwo. Ashe Anti Lami, idan ka zo ka ga karen mutum, to ya sau nawa ma mu cire misalin kare. Anti Lami, yanzu nan yaro in ya zo nan studio ɗinku ya zama mai ƙiriniya da fitsara da tsalle-tsalle da muku barna, tsakani da Allah kan ki zage shi, uban ko iyayen ake zagi ko yaron?
Iyayen ake zaga. To kai ma lokacin da matarka kaga wa'annan duka abubuwan na alheri batta da ko ɗaya mahad, wallahi ka zargi zuci, ka zargi kanka abu biyu. Na ɗaya, ko kana da rufaffiyar zuciya da batta ganin alheri. Akwai wanda ransa ya fusata zai ga kamar matarsa batta da alheri kaɗo. To ka zargi zuciyarka ko bakka ganin alherinta, ƙiyayya ta shiga kenan, tunda Bahaushe ya ce so hana ganin laifi. Na biyu, ka zargi zuciyarka, ka zargi kanka, ka zargi gidadancinka na kasa koya mata komai.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.